Ganda ma sai in siyo miki wajen Alhaji Gambo ne a yau.
Ka ce wa Alhaji Gamban ya ba da denin gandan a kamun gaskiya.
To zan gaya masa.
Yawwa, in sa man ya ji yaji.
Kin san kuma wallahi idan ya baki sai kin ringa tsalle idan kina cin ganda.
Ni dai ka faɗa masa ka ce ni ce na ce a ba da ya a kawo mu.
To shi ke zan gaya masa.
A gaishe su.
Malam. Kai ka san halin yarinyar nan fa. Ba fata da ta ido fa. Tana da baƙin hali irin halin uwa iyayenta ta ɗauka. Yarinyar nan ina mata magana ma ni yanzu ma wani kumbure kumbure gaga take ni. Ba ta ma cika buɗe baki ke magana da ni.
To me yasa yake ki cin ubanta? Dan gufalin ubanta.
Ba zan iya ba.
Ai sai ki tasa ta jikinta ya gaya mata. Ita take iko da mu ko kuma mu muke iko da ita?
Ni da nake da kyan kai in yi mata wani abu a ce dan ba ni na haife ta ba, ka rufa min asiri. Kai dai duk abin da ka ga dama kai ka iya mata, amma ni ba da ni ba. Ba ruwana, ba na son yin abin da za a tafi da ni a baki. A ce dan ba ita ta haife ta ba kaza kaza kaza.
To ai abin da yasa na baki dama kuma na ce ki shawarce ta din dan kada ya zamanto cewa mai mata taka haye. Shi isa amma tun da ya zamanto inda mun na so mu mata taka haye din, ai sai mu ɗaura auren kuma mu ɗauke ta mu je mu kai ta gidan nasa, kuma dole ta zauna haka. Amma shine za ta kawo shegantaka.
Ni ina zan iya magana a ce ga zance ga magana, ni ba na son abin da za a tafi da ni a baki, ban son matsala.
To ita take iko da mu ko mu muke iko da ita? Eh, har za ta ce ita ba za ta yarda ba. Ai abin da ya sa na ce ki tsaya ki tambaye ta dan kada ya zama to mata taka haye, shi isa. Amma tun da tana nema ta nuna hakan, inda muna so mu nuna mata ƙarfin iko na cewa mu ne iyaye muna da iko a kanta, wallahi sai in je a ɗaura auren ko mu ɗauke ta mu je mu kai ta mu gani za ta fito ɗin.
Kai za ka iya duk wannan amma ba ni ba. Duk wa'innan da ka lissafta za ka iya yi, amma ni in na yi sai na yi zafi. Abin da nake so da kai ka gane kenan, nawa zafi zai yi. Saboda haka ni ba zan iya bincike kuma na ja bakina ne gum. Yanzu dai da nake gaya maka dai kai ka ji daga kunnenka.
Na ji.
Yawwa.
To bari ni zan ɗauki mataki akan nata kuma na ga irin yanzu za ta yi. Tunda abin nata na ga tana nema ta mana gatse-gatse ne ta nuna mana ita kamar ta fi ƙarfin mu, to ƙarya take ba ta isa ba, ita ɗin banza ita ɗin wofi sakarya. Har yaushe za mu ba ta umarni ta ce ita ba ta amince ba, ta dinga nuna cewa ita tana, wallahi ne kin ma ɓata mare. Ai kamata ki zane mata jikinta.
Ga ta nan a ciki, ka fi ni iko da ita. Duk abin da ka ga dama ka ce kai mata kai mata. In ma daddatsa ta za ka yi gunduwa gunduwa, ba wanda zai tambaye ka ba wanda zai.
Ba dai kin ce tana ciki ba, to bari in je in same ta. Za su ci wani ai dai kina nan ko dan ko sai da kuma kin fara ya kin ga ko ke da ba ya kin amince kin ga ta kin ga ko to shi kenan kin yadda za a aura maka alai ka ko za ka miki magana kina rena ta dan gidan ko ya ba mara kunya tsarariya ko.
Ah, Jamila ko? Wato Jamila, yau ita ce rana mafi haske da farin ciki a rayuwata, duba da irin daɗewa da na yi ina fama da gwagwarmayar yadda za yi in samu in mallake ki. To cikin taimakon Allah wani tudu na gangare, kin san shi neman auren ku kamar yaƙi ne, kuma kowane mutum da irin salon yaƙinsa. To ni na salon yaƙin kenan. Ina fatan dukkan wani abu da ya faru a baya za ki manta da shi, ya zama da kin bani hankalinki a matsayina na wanda in Allah ya so da nan da kwana 4 iwar haka kina gidana a matsayin matata. Ni na ga gimbiyar sai zance nake ta yi, amma ita ta ja baki ta yi shiru.
Ai rediyon da aka kunna min ne hankali na bai kai kanshi ba bare in kashe.
Rediyo kuma aka mai da ni?
Eh mana rediyo, na ga sai zuba kake kamar an sa maka bahatar.
To, kuma dai menene? A batir ɗin dai yana cike da full charge, kuma batir ne wanda ba zai taɓa sauka ba. Na yi iya yanda zan yi don in mallake ki. Ina ganin ya kamata ki manta da tunanin wani da yake a ranki. Tunda shi wannan tuna an riga an gama da batunsa. Kuma bari in gaya miki Jamila, so da yawa mutum zai zo ya riƙa ƙin abu. Kuma wallahi tallahi ƙarshe ashe shine alheri a rayuwarsa.
Ni fa dan Allah ka yi haƙuri, ina da wanda nake so. Ni duk ka fa ka takura min, in an kai ni ma gidanka awa nake a gidanka, ni ina da wanda nake so. Kar ka ga dan ka siya dangi na da kuɗi, ni ba tasiri zai a gare ni.
Ina banza. Wallahi tallahi ina banza. Kuɗi ne za su kai ki. Kuma su za su zauna da ke a gida. Ba kin buga mun ƙofa ba? Zan buga miki naira. Na buga iyayenki kuɗi sai kin buga mun ƙofa ko? Za ki zo.
Kuma dan Allah idan na tambaye ka Alhaji, ka daure ka bani amsoshin tambayar da na maka.
Allah dai ya sa dai in faɗi abin da na sani.
To Allah baka ikon sani ka ban ansa. Alhaji, a haƙoƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora naka a kaina, wanne ne ba ne maka so? Wani abu ne ba ne maka? Me na rage ka da shi? A matsayina na matarka, duk wata biyayya ni dai ana wata ne maka shi. Ko ba ne maka? To tunda ne maka shi, ziga ka aka yi ko shawara aka baka ko ra'ayin kanka ne yasa ka ce za ka ƙara aure? Ko tsufa na yi da yasa za ka ƙara aure?
Haba. Ai ba abin da ba ke yi. Ai tsakanina da ke sai dai fatan alkhairi.
Shi ne tambayoyi na.
Dan Allah ke yanzu me ka wannan magana? Shi fa wannan aure da ke yi abu ne ya taso bagatata. Harka ce yarinya ga ta Allah ya kawo ta. Yarinyar nan mareniya ce, yarinyar nan tana buƙatar tallafi, yarinyar nan tana buƙatar taimako. Yarinyar nan tana buƙatar wanda zai ji murka faɗinta. Yarinyar nan tana buƙatar abokin da zai sa idanu a kanta. Dan kada rayuwa ta shiga wani hali. Shi ne fa na ga cewa to wannan gwaggwaɓar lada ƙara a ce ni ne na shiga cikinsa maimakon a ce kullum ringa aike gidansu. Mutane ma su fara zargin wani abu. Ƙara in auro ta in kawo ta cikin gida in san yaya rayuwarta take in yi ƙoƙari in ga na fita takaici a kanta. Kuma shi auren da ke gani fa aure ne kala biyu zuwa uku. Akwai auren huce takaici, akwai auren jari, akwai auren sunna. To ni sunnan nake so yi domin auren taimako nake so yi.
To, shi harkar ne taimako ta ko ina fa za ka iya yinsa, ba wai lalle sai a mareniya za ka taimakawa ba. Akwai masallaci, akwai marasa galihu da yawa. In ma mareniya ce za ka taimaka mata, in karatu take ka taimaka mata a makarantarta, in rashin abinci ne ka taimaka mata, in ma rashin sutura ne sai ka taimaka mata. Lalle sai ka auro ta ka kawo ta gida sannan za ka taimaka mata? Eh, idan ka sai buta kai masallaci ko taburmai ko ka samu guragu da makafi ka kai musu sadaka ka ba su, ai duk taimako ne, amma ba wai taimakon ka auro wata ka ƙara kanka nauyi ba.
To ai kowane taimako da irin sigarsa kuma da irin ladansa.
Me karsa za ta taimaka maka? Ba ka rasa komai ba. Bare ka ce wannan yarinya za ta taimaka maka. Kai ka ce fa za ka je ka taimaka mata, yanzu kuma ka sake juya magana ka ce yarinya ce za ta taimaka maka. Wani irin taimako?
Falmata, ba a bincike. Ba a bincike, ke dai ki ga mutum, ki bar yarinyar nan ta zo, ki fatan alheri ta zo ta taimaka maraya.
Wani irin taimako? Ha, ni ban zancen ba kana neman taimako ba, duk bai taso ba. Kawai ka ce kana so kai aure ka ci min mutunci. Kawai ka sa kawaye na su dinga kallo na ban isa a gidan mijina ba ka zo kai min kishiya. Shine kai. Amma batun wai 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 zaka kana min taimakon me kake nema? Me ka rasa a cikin gidan nan? Kullum fa sai an zo ƙofar gidan nan an zo wajen ka neman taimako kuma ka bayar. Eh?
Alhaji, kana iya gwargwadon ka, to na menene mai karsa aka ce sai a zo a taimaka maka?